Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da za mu yi magana akan gabar manzon Allah mun fi son safe da kowa. Saƙo ne zuwa ga sassa guda shida: malamai, sarki, gwamna, Osinbajo, 'yan madkhaliya da kuma lauyoyin musulmi. Saƙo zuwa ga malamai: saboda kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu ɗaga ma kowa ƙafa ba. Lukuwa da Dr. Ahmad Gumi, an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kun hau mimbari kun soki waɗanda suka kare manzon Allah, amma ba ku ce komai akan Debora da ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Anya musulmin kirki ne ku? Dr. Ahmad Gumi shi dama shazi ne, wa shazu la yuqasu alaihi. Shi kuma Lukuwa, Allah ne ya fara tona masa asiri, domin yana nuna cewa shi ne kaɗai malamin da ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Najeriya. Shi kuma takwarana ƙurci dangin hauka, shi kuma takwarana ƙurci dangin hauka ya yi kumfan baki ga masu mulkin da suka kama bakinsu da waɗanda suka yi Allah wadai da kisan da zaratan matasan sunna suka yi wa Debora wadda ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya yi shuru akan malaminsa Lukuwa da ya yi Allah wadai da waɗanda suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna ya fi son malaminsa fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mabiya Lukuwa, daga yau in dai dan manzon Allah kuke bin sa, to kun fahimci cewa ba shirye ke da ya kare manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saƙo na biyu, sarkin musulmi. Kamata ya yi koda a ce shi sarki ne na musulmi da kiristoci, ya yi Allah wadai da abin da Dabora ta yi na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ta saba wa ƙur'ani da Bible har ma da dokar ƙasa. Sannan ya yi tir da waɗanda suka ɗauki doka a hannu. Saƙo na uku, gwamnatin jihar Sokoto. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal shine sanadiyar kashe musulmai biyu da jikkita da yawa ranar Asabar 14 ga watan 5 shekara ta 2022, sakamakon kashe Debora da ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin tun ranar Juma'a malamai sun gaya masa cewa sakin waɗanda aka kama shi zai haifar da zaman lafiya, amma ya yi biris, har yau ɗin nan ba a sake su ba, saboda yana so ya daɗaɗa ma kiristoci. Kuma an ce Tambuwal ya biya diyar naira miliyan 96 daga majiya mai tushe na diyar Debora. Muna jiran gwamna Tambuwal ya biya diyar musulman da aka kashe. Saƙo na huɗu, Osinbajo. Osinbajo ya ce mun shirya tsaf domin bima Debora haƙƙinta a jihar Sokoto. Wannan maganar ta yi nuni akan abubuwa guda uku. Ya nuna Osinbajo yana kishin addininsa kuma baya jin tsoron bayyana wa kowa. Na biyu, ya nuna Osinbajo ya jahilci abin da ya zo cikin Bible na haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma son zuciyarsa yake bi ba Bible ba. Abu na uku, ya laƙana wa sarakunan arewa da 'yan siyasa darasi, kuma ya fito ƙarara ya nuna baya buƙatar ƙuri'ar duk wani masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saƙo na biyar, Yabo na musamman ga lauyoyin musulmi waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman jagoran tafiya Farfesa Mansur Sa'id, Allah ya taimaka ya jagora. Saƙo na shida, har yanzu nan ban mu ji wani malami cikin 'yan madkhaliya ba, wato 'yan salfiyar ƙarya madkhaliya, ya fito ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai wani shaiɗanin yaro Baffa Hotoro Kano da ya yi suka ga waɗanda suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya jafa'i ga malaman sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.